Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Maimun, kashi na 61, wadda maman mama ta rubuta. Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Sultan ya ce, "Daddy ya ce Leman za a je, sun saka rana jibi za mu je tare gurin Baffa. Shi ne zai ce ya bayar ko ya ce ya hana, amma shi gurin Daddy ya ce ba matsala." Na shiru ban ce komai ba. Ya ce, "He, ya kamata ki bani tukuici mana." Na ce masa, "Ok, to me kake so in baka?" Ya ce, "A hug will be very much appreciated." Na harare shi na ce, "Sai dai a mafarkinka." Ya yi murmushi ya ce, "Eh, yakan faru a mafarkina yanzu, amma ya kusa zama zahiri." Na sako daga gadon na ce, "Tashi ka fitar min daga ɗaki." Ya gyara zama ya ce, "Da a ce zan yi miki wani abu yarinya, da tun sanda na shigo na ganki kina kwance kina ta sharar bacci a lokacin zan miki. Ki kwantar da hankalinki, I have waited for so long, saura kaɗan ya rage min." Na zauna akan drawer da ke gefen gado, ina kallon sa har ya gama cin abincinsa, ya tattara kayansa, sannan kuma ya zauna ya ɗauko wata takarda ya warware ya ce, "Zo ki ga wani abu." Na zauna kusa da shi, ya fara nuna min wani zane ya ce, "In Allah ya yarda wannan shine gidanmu, a nan za mu yi rayuwa da 'ya'yayenmu." Ya fara min bayani dalla-dalla. Na jima da sanin cewa Sultan ya ƙware a aikinsa, amma sai yau na gani a zahiri. Gidan ya tsaru iyakacin tsaruwa kuma ƙaton gaske ne, don in bai fi gidanmu girma ba to za su zo kai ɗaya. Sai da ya gama yi min bayanin gidan ya ninke takardar sannan ya ce, "Baki tambaye ni a ina za a yi ginin ba." Na ce, "A ina?" Ya ce, "A gidan sarki. Na yi magana da Galadima zai gaya wa Takawa, ba a cikin gidan ba ne, daga bayansa ne wani daji da babu abin da ake yi a gurin. In ya yarda gobe zan aika a tattara gurin. Ta babbar ƙofar gidan sarki za a ke shiga, sai kuma a zagaya baya." Na yi mamaki sosai, ban taɓa tsammanin Sultan zai yi tunanin zama a kusa da Takawa ba. Amma kuma sai na tuna cewa sarauta a jininsa take, yana son ta sosai, kawai dai yana basarwa ne saboda kar ya ƙara wa kansa baƙin ciki. Washe gari kamar kullum ya fita da sassafe, sanda ya dawo cin abincin rana yake gaya min cewa har ya aika za a fara tattara gurin, wato Takawa ya yarda kenan. Daga nan kuma ya ce Galadima yana kiransa, ba mu sake magana ba sai da daddare. Ya ce ba a nan zai kwana ba saboda da sassafe za su tafi 'Yan Leman ɗin. Ta Kano za su biya su ɗauki Uncle Aliyu zai raka su. Washe gari na yi wa Amira waya na gaya mata me ke faruwa, sai ga ta ta zo ta taya ni zaman jira. Muna zaune sai ga message ya shigo min ta WhatsApp daga Sultan. Hoto ne, ina buɗewa na sake baki ina kallon hoton. Sultan ne ya ci ado da kayan sarauta, babban riga, rawani da alkyabba, maroon colour da adon fari, rawani kuma fari da adon maroon. Ya yi kyau ƙarshe, ban taɓa ganin Sultan ya yi kyau irin wannan ba. Lalle sarauta a jininsa take. A ƙasan hoton ya rubuta, "Do you know this man?" Ko kin san wannan mutumin kuwa? A take na canza DP ɗina na WhatsApp na saka hoton nasa, sannan sai na masa reply da, "No, bana tunanin na san fuskar nan, amma kuma wane ne shi? Ka faɗa masa cewa ina son sa sosai." Ya yi reply da cewa, "Oh God, I'm jealous." Sannan wani message ɗin ya sake shigowa ya ce, "And I love you too." Wajen azahar su Sultan suka je Leman, sun samu tarya sosai idan an sanar da Baffa zancen zuwansu. Kusan duk kawunan mun sun zo taryan manyan baƙi. Ƙofar gidan Baffa kam cika da mutanen gari da suka zo kallon sarki a cewar su. Hakimai uku ne suka tafi tare da Galadima, Sultan kuma cousins ɗinsa guda biyu da Amir ne suka raka shi. A falon Baffa aka sauke su, aka gabatar da Sultan ya gaishe da Baffa. Baffa yana ta tsokanarsa. Daga nan aka sallame su, su kuma suka tafi gidan Nuruddin suka bar manya za su yi magana a tsakaninsu. A gidan Nuruddin suka ci abincin da aka yi ta kawo musu kamar babu gobe. Sultan ya zauna ya ta shan fura yana ta santi. Wai dama abin da mun take sha kenan in ta zo Leman shine bata taɓa gayyatarsa ba. Nan da nan suka saba da Nuruddin, yana ta bashi labarin mun sanda tana yarinya. Suna zaune mun ta kira shi, Nuruddin ne ya ɗauka, "Ke wato yau kaɗai ma ba za ki bar mana shi ba ko? Sai kin dame mu da waya." Ta yi dariya ta ce, "Kai yaya, kira ne fa in ce ya bani kai mu gaisa." Yayi dariya, "Ni za ki yi wa wayo ko? Har da wani cewa yaya, sai ka ce da yayan kike ce min." Suka yi dariya gaba ɗaya sannan ya bawa Sultan. Ta ce, "So, how are you?" Yayi murmushi ya ce, "Ke dai faɗi gaskiya, kin kira ni ki ji yadda nake ko kuma kin kira ki ji me ake ciki?" Ta yi dariya ta ce, "Yanzu shikenan bani da right da zan kira ka? I just want to know ya kuka je." Ya ce, "Lafiya lau muka zo love. An maganar kuma da kike so ki ji ni ban ma sani ba." Suna can suna maganganun su ta ce, "Ni ba wannan ne yasa na kira ka ba."
So nake in ji ya aka aka saka maka hular rawanin nan da wannan gashin na kanka. Yayi shiru bai bata amsa ba, ta fara dariya, ta ce, "Don't tell me aski aka yi maka." Ya ɓata rai ya ce, "Banda dariya, nan da sati ɗaya zai dawo ne, kuma ba duk aka aske ba." Ta ce, "Zan iya gani?" Ya ce, "Never, ba za ki taɓa gani ba har sai ya dawo." A wajen su Baffa kuwa sosai suke ta shan hirar su abinsu, da yake Baffa mutum ne mai barkwanci, nan da nan bakin suka saki jiki suka yi ta hira. Sai bayan sun ci abinci sun yi sallah sannan Galadima ya gabatar da maganar da ta kawo su. Suna nema wa ɗansu Abubakar Sadiq Abdullahi auren Maimunatu Muhammad Dikko. Daga nan ya aika aka shigo da wata jaka cike da kuɗi, aka ajiye wa Uncle Aliyu aka buɗe. Rafar daloli ne 'yan dubu-dubu. Galadima ya ce, "Ga kuɗin aure nan, muna fatan za ku karɓa." Kowa ya saki baki yana kallon kuɗin. Uncle Aliyu ya kalli kuɗin da ya san za su daga miliyan 5 zuwa sama. Ya saka hannu ya ɗauki rafa guda biyu ya ajiye a gefensa, ya ce, "Mun gode sosai, amma wannan ya isa. Albarkar aure muke nema, wannan ma mun ɗauka saboda al'ada ne." Tafi da ya matso zai yi magana, Baffa ya ce, "Abin da za mu iya karɓa kenan kawai. Tun sanda labarin yaron ya zo mana, na tura Aliyu ya je har Abuja ya yi mana bincike akan yaron, kuma ya ce min ya gamsu da abin da ya samu. Don haka tun da shi ne waliyinta, na yarda da maganarsa. Na ba wa Abubakar Saddiq auren Maimunatu. Allah ya musu albarka baki ɗaya, Allah kuma ya sanya alkhairi." Gaba ɗaya aka ce amin. Uncle Rufa'i ya ce, "To sai maganar sa rana kuma. Yaushe kuke ganin za a yi?" Tafi da ya ce, "Ni ina ganin kar a ja kwanaki da yawa, matsalar dai kawai yaron bai kammala gininsa ba ne. Don haka ina ganin a bashi wata 2, insha Allah kafin nan ya kammala. Ita ma amaryar kafin nan ta yi shirye-shiryen hidimarsu ta al'ada." Kowa ya ce wannan yayi, Allah ya kai mu. Daga nan aka yi addu'ar neman alkhairi aka tashi. Sultan kam da aka gaya masa me aka yanke jiya kamar ya ɗora hannunsa aka yayi kuka, tun a hanya yake mita. Wai wata 2 ai yayi yawa, ko garin Abuja zan gina gaba ɗaya ai iyakacin kwanakin da zan ɗauka kenan. Aikin ginin nawa da a cikin sati ɗaya zan kammala shi, aiki na ne fa. Ahmad cousin ɗinsa ya ce, "Mai yasa kake ta mita ne wai Sultan? Tunda an ce an baka ba shi kenan ba, me kake yi wa sauri ne wai?" Sultan kawai tsaki ya ce a ransa, ba za ku gane ba. A Abuja kuwa kiran gaggawa Dadi ya samu daga fada, nan da nan ya tafi, yana zuwa mai martaba sarki ya nemi a basu guri za su gana ya ce, "Muhammadu, dama abin da kake shiryawa kenan, dama dalilin da ya sa ka ɗauki yaron nan kenan." Dadi ya ce, "Allah ya taimake ka, san ba haka bane. Mayar da Sultan gidana daban da alakarsa da yarinyar wajena." Takawa ya ce, "Baka san halin yaron nan bane, ko baka taɓa samun labarinsa bane. Duk inda tunaninka ya kai to ya wuce gurin. Ina tausaya wa yarinyar nan. She have no idea what she is going in for. Ka taimaka mata ka janye maganar auren nan. Ba na son abin da zai bata zumuncin da yake tsakaninmu. Na samu labarin irin tarbiyyar da ka ba wa ‘yarka. Sam yarinyarka bata dace da yaron nan ba." Dadi ya shiru yana tunanin amsar da zai bayar sai ya ce, "Allah ya taimake ka. Ba ni na haɗa yaron nan ba, Allah ne. Kuma magana ba a hannuna take ba, tunda tun ɗazu suka ce mun sun isa ‘yan leman gurin baffana. Yanzu magana tana hannunsa. Ni ina ganin mu zuba ido kuma mu yi addu'a mu ga zaɓin da Allah zai yi mana." Takawa ya shiru kamar ba zai sake magana ba sannan ya ce, "Mu dai mun gaya ma gaskiya. Wanda bai ji bari ba kam tabbas zai ji hoho. Fatan mu shine duk abin da ya faru kar ka zo gurin mu, zaka iya tafiya." Dadi jiki duk ba ƙwari ya miƙe ya fito. Har ya je gida yana lissafin lalle da akwai wani abu a tsakanin Sultan da babansa wanda duk bincikensa bai sani ba. Ko ma dai menene to babban abu ne. Ni da Amira muka tafi ɗakin Hafsat muka zauna, hira kawai muke yi muna dariya abinmu, muna ta labarin haihuwar Hafsat da irin shagalin da zamu yi ranar sunar. EDD ɗinta ya riga ya yi, kawai haihuwar ake jira. Hira nake yi ina dariya amma can ƙasar raina ina tunanin abin da yake faruwa a 'yan Leman. Muna cikin haka na ji ringing a wayata, na ɗaga ina kallon sunan jikin screen ɗin, My Sultan. Na tuna ranar da ya min saving sunan da kansa a wayata, ranar dinner ɗin Hafsat. A lokacin ban taɓa tsammanin zan ɗauki kiransa ba. Ko da ya kira ni sai gashi yanzu ya zama tamkar wani sashe na jikina wanda ba zan iya rabuwa da shi ba. Yanzu gashi wai yana kirana ne ya gaya min an bashi aure na ko ba a bashi ba. Sai na ji na kasa ɗaukan wayan har ta katse, ya sake kira shi ma na ki ɗauka. Amira ta ce, "In ba za ki ɗauka ba, ba ni shi nan, har wani Sultan ake wa kunya, baki san an ce kunyar mara kunya asara ba ce?" Na miƙa mata wayar, tana karɓa aka sake kira. Gani ne ta ɓata rai ta dawo min da wayata, na duba screen ɗin naga Amir. Dariya ne dan na san irin dramar da suke yi da Amir. Na ɗauka sai ya ce, "Wai kunyar amarcin ce za a fara yi mana tun yanzu?" Na yi murmushi kawai ban ce komai ba. Ya ce, "Ga mu nan mun taho, amma na san sai dare za mu ƙaraso Abuja. Ki faɗa wancan mummunar ta shirya mana abinci, dan anan za mu fara sauka." Na yi kamar ban ji ba. Na saka hands free. "Me ka ce?" Ya ce, "Wannan ƙawar taki mummuna, Bakar nan masifaffiya, ki ce mata ta dafa mana abinci kafin mu zo. Ai kuwa Amira ta warce wayar daga hannuna ta kama yi masa masifa. Yanzu har kai zaka kalli wani ka kira shi da mummuna? Anya kuwa kana kallon fuskarka a madubi kuwa? Duk baki na wallahi ni Balarabiya ce a kanka. Ni dai dariya nake yi, Hafsat tana taya ni. Sai bayan Isha suka zo, iyakacin samarin ne suka zo nan, manyan kowa ya kama gabansa. Uncle Aliyu ma ya zo ya taho da Amina, wacce daga jin zancen bikina ta ruɗe ta haɗo kayanta. A falon su, su Sultan suka sauka, nan aka shiga hidimar kai musu abinci. Sai da suka gama suka yi sallolin su sannan muka je. Ni da Amira da Amina. Muna shiga aka fara drama da Sultan. Dan fir ya ce wai babu wanda zai ga fuskata. Ai an bashi ni yanzu. Su Ahmad suka yi ta naci, su kuma lallai sai sun ga fuskata, tunda takanas dan su gane suka zo. Da ƙyar dai Sultan ya yadda na buɗe fuskata. Nan kuma ya katsa ya tsare ya ce babu dogon kallo. Ni dai dariya kawai nake yi musu. Nan fa Amira da Amir suka dora daga inda suka tsaya. Amina ma da yake mai surutu ce sai ta shige cikin su suka yi ta yi. A hankali Sultan ya miƙe ya je bakin ƙofa sannan ya min alama da in zo. Tsam na zame na bi shi ba tare da duk sun lura mun fita ba. Ina fita sai na ga ya kama hanyar gadin, na bi shi a baya. Akan kujera ya zauna, ni ma na ƙarasa na zauna a kusa da shi. Ya juyo yana kallo na ne sauri na sunkuyar da kaina ƙasa ina murmushi. Dariya yayi sosai ya ce, wai ni kike jin kunya kuma? Cabɗe, lalle kin haɗu da aiki. Ni dai ban ce komai ba. Ya kamo hannayena duk biyun yana kallon su. Sannan a hankali ya shafe zobensa da har yanzu yake makale a ɗan yatsa na. Sannan ya ce, wata 2 suka ce, what if something happens a cikin wata 2n nan? Na kalle shi na ga ya sunkuyar da kansa yana kallon hannayenmu a haɗe. Na ce, Sultan, babu abin da zai faru kaji? Kullum muna addu'ar zaɓin alkhairi, tunda har Allah ya sa suka ambaci wata 2, to su ne mafi alkhairi a gare mu. What if da a ce baffa cewa ya a'a, ya za ka yi kenan? Ya ɗago da sauri yana kallon idona ya ce, then I will definitely be your patient. Dan kwakwalwata za ta iya bugawa. Na zame hannuna daga nasa na tallafa fuskarsa da su ina kallon idonsa na ce, babu abin da zai same ka, shi Allah baya ɗora wa bawansa abin da ya san ba zai iya ba. Ya katse ni ya ce, dan Allah ma ba zai raba mu ba, saboda ya san ba zan iya ɗauka ba. Idonsa gaba ɗaya ya canza kala. Na yi saurin canza maganar na ce, askinka ya yi kyau. Hannu biyu ya saka ya rufe kansa ya ce, ash, ya aka yi na bari kika gani? Na ce, really ya yi kyau, I like it. Ba duk gashin aka aske ba, an rage masa tsawo dai. Sai dai ya fi dacewa da sajensa, fuskarsa kuma ta ƙara fitowa sosai. Ya shafa kan ya ce, thank you, sannan ya ci gaba da magana. Tom yanzu cikin wata 2n nan me za mu yi? Na ce, kamar yafa. Ya ce, to kill the time. Na ce, as usual, kai already ma aiki ya riga ya yi maka yawa, ga office ga harkan gini, ni kuma I will just be there waiting. Ya ce, driving lessons ɗin mu fa. Na ce, bayan ba wani abin kirki kake koya mun ba. Gashi har wata ɗaya ta wuce amma a ce har yanzu ban iya tuƙi ba. Muna cikin haka muka ji muryar Amir. To in kun gama soyewa sai ku zo mu sallama za mu tafi gida. Na tashi ina ɗan jin kunya. Muka fito muka tarar har sun ɗauko mota, muka yi sallama suka tafi. Amir kuma ya ɗauko motar Sultan guda ɗaya yana zuwa gurinmu. Na ce, Amir, dan Allah ga Amira nan ka kai ta gida, kaga dare yayi sosai. A tare suka ce, what? Ni da Sultan sai dariya. Sultan ya ɓata rai ya ce, gaskiya Amira, in ba za ki shiga motar Amir ba sai dai ki hau taxi, dan ni na gaji ba zan iya kai ki gida ba. Amir ya ce, to ni din an gaya maka ban gaji ba ne? Balantana wannan unguwar tasu mai shegen nisan bala'i. Kuma ni ba ma na son a gani da ita a mota a ɗauka ko budurwa ta ce, ai sai aji na ya zube. Nan Amira ta hayayyako, Allah ya kiyaye mun shiga motar ka. Ni da in shiga motar ka ai gwara na tafi da kafa. Ya ce, ai kuwa za ki tafi da kafar. Har ya ja mota sai kuma ya reverse ya ce, ki shigo. Kawai sai muka ga Amira ta zagaya ta buɗe ta shiga sun tafi. Daga ni har Sultan duk sakin baki muka yi muna kallon su. Sultan ya ce, munafukai, a hankali sai asirin ku ya tonu. Rayuwa ta koma normal, abubuwa suna tafiyar mana yadda muke so. Sultan ya dukufa haikan akan gininsa, duk da kusan tare muke aikin, dan dai ni bana fita wurin ginin ne, amma komai tare muke tsara shi. Komai za a saka a gidan sai ya kawo min samples ɗinsa na zaɓa tukunna. Ba ƙaramin kuɗi yake narkarwa a aikin ginin ba. Dan ni har mamakin inda Sultan yake samun kuɗi nake gani nake kamar aikinsa ba zai shigo masa da waɗannan uban kuɗaɗen ba. Rannan mun fita koyon mota sai ya ce min yana so za mu je wani guri. Hanyar barin gari na ga mun ɗauka amma ban tambaye shi ina samu je ba. Gani na yayi parking, na fito ina kallon gurin da muka zo. Gidan marayu ne, a kafa muka shiga cikin building ɗin. Babban guri ne sosai, ga ɗakunan yara maza daban na mata daban, ga gurin wasa, ga kitchen, sannan ga offices ɗin staff ɗin. Muna shiga ma'aikatan gurin suka fara gaishe mu da girmamawa sosai kamar za su kwanta ƙasa. Ni har mamaki nake yi. Idan su kawai zaka kalla ka ga tsantsar soyayyar Sultan da kuma girmamawar da suke basa.
Ya fara tambaya, "Where are my kids? Ina yara na?" Da sauri wata ta ce, "Suna playground suna wasa." Muka tafi gurin, ina ta kallon sa, na ga wani excitement a fuskarsa. Real love. Ai kuwa muna shiga gurin wasan gaba ɗaya yaran suka taho a guje, wasu har suna faɗuwa, suka rungume shi. Sai da suka kai shi har ƙasa yana ta ƙyalƙyala dariya. In ba tare da ni ba ban taɓa ganin Sultan cikin wannan fara'ar ba. Da ƙyar ya samu suka ɗaga shi, ya zauna a zaune suka zagaye shi, kowa yana ƙoƙarin bashi labari. Ga mamaki na duk ya san sunan kowa kuma ya san me yake ci. Ni san bana fahimtar me suke cewa saboda yadda suke magana gaba ɗayansu a tare. Sai da suka ɗan numfasa sannan ya tashi ya kamo hannuna ya ce, "Na kawo muku baƙuwa yau, Momi za ku ce mata. She is going to be my wife." Masu wayan ciki suka kama murna, marasa wayan kuma kawai tsayawa suka yi suna kallo na. Har cikin ɗakunan su ya shiga da ni na gani, kowane yaro da gadonsa, sai 'yan ƙananan ne aka yi musu shimfiɗa a ƙasa saboda kar su faɗo. Gurin tsaf babu ƙazanta, kowane yaro da loka ɗin kayansa. Ga kuma inda suke cin abinci shi ma a tsaftace. Muka shiga kicin, masu aikin girki suna ta gaishe mu. Suka bashi list ɗin abubuwan da suke buƙata. Nan take ya ba da kuɗi ya ce a saya. Muka shiga ɗan ƙaramin clinic ɗinsu, shi ma ya nuna min sannan ya ce yana so ya musu 'yar ƙaramar makaranta amma sai nan gaba tukunna. Yanzu dai mota ya saya musu ake kai su makaranta kullum ake dawo da su. Har za mu tafi wani yaro ya zo da gudu yana ɓata fuska ya ce, "Daddy, ka ce in ka dawo za ka kawo min bindiga, kuma ga shiga dawo baka kawo min ba." Sultan ya sunkuya har ƙasa yana shafa kan yaron ya ce, "Sorry Halifa, na manta, amma gobe insha Allah zan ba wa Uncle Amir ya kawo maka." Ya yi masa kiss a goshi, yaron ya tafi yana ta murna. Ji na ya kwalla ta taru a idona, yanzu na fahimci inda Sultan yake samun kuɗi. As long as kana kyautatawa mutane da dukiyarka, musamman marayu, to Allah zai yi ta ninka maka ƙofofin arzikinka. Abin da ka bayar, sai Allah ya biya ka da dubunsa. Mutum kamar Sultan ba zai taɓa talauci ba. Muna shiga mota ya kama hannuna ɗaya ya riƙe, yake tuƙi da ɗayan hannun. Babu wanda ya ce komai. Can na ce masa, "Da ka gaya min nan za mu zo da at least ai na taho musu da wani abu ko?" Ya ce, "You are welcome. Duk sanda kike son zuwa nan zan kawo ki." Na sake yin shiru a raina ina mamakin mutum irin Sultan. Tafiya muke yi a hankali kamar ba ma son zuwa gida. Kowa da tunanin da yake yi, har yanzu kuma yana riƙe da hannuna. Sai da muka yi nisa na ce, "Sultan, ya kamata ka je gurin Takawa ku yi maganar bikin nan da shi." Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Na je ai." Da sauri na kalle shi ina mamakin ya aka yi bai gaya min ba. Parking yayi sannan ya ce, "Abbas ne ya kira ni a waya ina office ya ce min in je Takawa yana kira na. Da na je gurinsa na gaishe shi bai amsa ba. Kin san me ya ce min?" Na girgiza kaina. Ya ce, checkbook ya jeho min duk yayi signing pages ɗin. Ya ce, "Ka ɗauki duk adadin kuɗin da kake so, kai duk abin da kake so da shi, amma ina so ka fasa auren yarinyar nan. She doesn't deserve someone like you." Yayi shiru fuskarsa tana nuna ɓacin ransa. A hankali na tambaye shi, "Me kace masa kuma?" Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Na ajiye masa checkbook ɗinsa, na ce masa bana buƙatar kuɗinsa, abin da nake nema daga gare shi yanzu ma bana buƙatar sa." Ya juyo yana kallo na ya ce, "Abin da nake buƙata tun dama soyayya ce, yanzu na samu daga gare ki, kowa ma ya je ya riƙe tasa. Son da kike yi min kaɗai ya ishe ni." Hawaye na je na fitowa daga idona, ya saka hannu yana goge min hawaye na ya ce, "Just promise that you will never leave me. Kawai ki min alƙawari cewa ba za ki taɓa bari na ba."